Masu kallon mu, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Inda labaran namu na yau zai faro ne da labarin ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya NASSI, wadda suka sanya hannu akan wata yarjejeniya da kamfanin Glodenic Energy Limited na samarwa masu ƙananan masana'antu wutar sola mai ƙarfin megawatt 3, wadda suka yi wa take da Green Industrialization Initiative a jihohin Najeriya 36 da babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar masu ƙananan masana'antun ta ɗauki wannan mataki ne a ƙoƙarin da take yi wajen magance dukkan matsalolin da masu ƙananan masana'antun suke fuskanta a fannin wuta, wadda ta kasance ƙashin bayan aikin nasu. Kuma dai ga ci gaban wannan labari. Shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya, Chief Dr. Salman Daniel Bamfa, ya ce manufar shirin shine domin wadata ƙananan masana'antun ƙasar da wutar da za su ke amfani da ita wajen yin ayyukansu na yau da kullum. Har ma ya ce tuni an zaɓi jihohin Osun, Oyo da kuma Gombe domin fara aikin wutar solar, da yadda zai zama an aiwatar da aikin domin dukkan ƙananan masana'antu su ci gajiyar shirin.
Da yardan Allah da ikon Allah, yau ƙungiyarmu ta NASSI ta yi signing MOU da Glodanef Energy Limited a kan initiative na Green Industrialization Initiative. Manufan shine mun sa hannu akan takarda cewa za a gabatar da wuta ta solar energy a industrial parks.
A nasa ɓangaren, ma'ajin ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya, Dr. Abubakar Tanko Bala, ya ce waɗanda za su amfana da wutar su ne masu ƙananan masana'antun da ke ƙarƙashin ƙungiyar a faɗin ƙasar. Hamma ya ce sun samar da shirin ne yadda zai zama a ragewa masu ƙananan masana'antu wahalhalun da suke fuskanta, musamman ta fuskar koma baya da ma durƙushewar kamfanonin da ake fama da su a faɗin ƙasar.
Wannan memorandum of understanding zai kawo canjin yanayi na masu ƙananan masana'antu a Najeriya na samar da wuta mai zaman kanta a wannan sekta ta ƙananan masana'antu. Kuma alhamdulillahi an yi tsari na fara wannan shirin a jihohi kusan guda uku: akwai jihar Osun da jihar Oyo da kuma Gombe. Kuma wannan shirin za a gabatar da shi a jiha 36 har da kuma babban birnin tarayya Abuja, wanda yau ɗin nan an sahale wannan shiri na samar da 3 megawatt a kowace jiha. Kuma za mu samar da shi ne akan rukuni na ƙananan masana'antu wanda suke membobin nasi, su za su amfana da wannan wutar. Kuma wutar, abin da zai baka sha'awa, wutar za ta zo mai sauƙin gaske, za ta fi wutar da ake amfani da ita a yanzu wadda kamfanin samar da wuta suke bayarwa. Wuta ce mai inganci, mai kyau.
Taron sanya hannu akan yarjejeniyar dai ya gudana ne a shalkwatar ƙungiyar da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ya sami halartar dukkan masu ruwa da tsakin ƙungiyar da ma na kamfanin Glodenic Energy Limited da dai sauransu. To mu dai daga nan sai dai mu ce Allah ya ida nufi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce waɗanda suka kashe sojoji a jihar Delta za su fuskanci hukunci, yana mai gargaɗin cewa gwamnatinsa ba za ta amince da kai har-har kan sojoji da ababen more rayuwa ba. Shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin majalisar dattawan ƙasar a yayin wani zaman cin abincin buɗe baki a fadar gwamnatinsa a jiya Alhamis. Tinubu ya ce sojoji za su ci gaba da samun goyon bayan gwamnatinsa wajen kawar da barazanar tsaro a faɗin ƙasar. A cewar Tinubu, rundunar sojinmu na aiki tuƙuru, kuma ba za mu bar maharan su lalata mutunci da ƙimar sojojinmu da kuma shugabancinta ba. Za mu ci gaba da ƙarfafawa da gwagwarmayar neman 'yancinmu da haƙƙinmu na zama ɗaya, kuma za mu yi nasarar kawar da talauci daga ƙasarmu, a cewar shugaba Tinubu. Tinubu ya shaidawa shugabannin majalisar dattawan cewa mutuncin majalisar dokoki dole ne ya ci gaba da wanzuwa, kuma ko da yaushe gwamnatinsa za ta ƙarfafa haɗin gwiwa don ci gaban ƙasa. Akan matsalar tattalin arzikin da muke fuskanta yanzu, muna ƙoƙarin gaske don ganin mun magance wannan matsalar. Kuɗaɗen shigar mu sun inganta. Abin da ya kamata mu yi shine kula da yadda muke kashe kuɗaɗe da kuma yadda za mu sarrafa kanmu da kyau. Nan ba da jimawa ba za ku ga sauyi, inda ya ce murmushin 'yan Najeriya ya kusa dawowa. A nasa jawabin, shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio ya gode wa shugaba Tinubu bisa karɓar baƙuncin 'yan majalisar, inda ya bayyana cewa yin mu'amala akai-akai zai ƙara fahimtar juna da gudanar da shugabanci mai inganci. A wani ci gaban kuma, rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta ce dakarunta ba za su fice daga jihar Delta ba har sai an zaƙulo waɗanda suka kashe sojojin nan 17 a baya-bayan nan. Kwamandan runduna ta shida da ke aiki ƙarƙashin rundunar ko ta kwana a yankin kudu maso kudancin Najeriya, wanda Janar Jamal Abdulsalam, ya baiwa shugabannin yankin Neja Delta tabbacin cewa sojojin za su nuna ƙwarewa wajen nemo mutanen da ke da hannu a kisan gillar da aka yi wa sojojin. Ya bayyana hakan ne a lokacin da shugaban hukumar raya yankin Neja Delta, Chief Samuel Oboko, ya kai masa ziyara a shalkwatar rundunar da ke barikin sojoji a Fatakwal. Rundunar sojin, cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Alhamis, ta rawaito Manjo Janar Abdulsalam na cewa nauyin da aka ɗora wa rundunar sojin shi shine su gano makaman da ɓata garin suka ƙwace daga hannun sojojin da aka kashe, tare da tabbatar da cewa an kama dukkan masu hannu a kisan gillar. Ya kuma ƙara da cewa sojoji za su ci gaba da kasancewa a jihar har sai an cimma ƙudurin da aka sa a gaba na binciko waɗanda suka tafka wannan aika-aika. Guda cikin jikokin Shehu Ahmadu Tijjani da ke ƙasar Morocco, Sheikh Uzair, ya baiwa Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero muƙamin muƙaddami a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Idan za a iya tunawa dai, Alhaji Aminu Ado Bayero ya je ƙasar Morocco ne bisa gayyatar masarautar ƙasar, inda ya halarci taron lacca kan azumin watan Ramadan da ake gudanarwa duk shekara a ƙasar. Bayan kammala taron ne guda cikin jikokin Shehu Ahmadu Tijjani mai suna Sheikh Yahuza ya miƙa takarda mai ɗauke da sa hannunsa, inda aka ba shi muƙaddami a cikin ɗariƙar ta Tijjaniya. A wani bidiyo da makusantan Sarkin Kano suka rinƙa sanyawa a Facebook, ya nuna yadda guda cikin 'yan tawagar sarkin ya fassara muƙamin da aka bai wa sarkin a daidai lokacin da ake miƙa wa Sarkin Kano takardar tabbatar da naɗin nashi. A cewar mai fassarar, kamar yadda kuke gani, Maulana Sheikh Uzair yana baiwa mai martaba sarki ijaza ta ɗariƙar Tijjaniya, wacce take amma muɗalaƙa daga kansa zuwa kakansa Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka mai martaba sarki yana daga cikin manyan muƙaddamai na ɗariƙar Tijjaniya wajen ba da ɗariƙa da kuma ƙaddamar da muƙaddamai a ko da yaushe. Wannan muƙami dai zai baiwa sarki damar shiga a dama da shi cikin al'amuran da suka shafi ɗariƙar Tijjaniyar. Aƙalla mutum guda ne ya rasa ransa bayan da wasu suka jikkata a sakamakon yadda wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun afkawa al'ummar ƙauyen Walagigi da ke mazaɓar Katarkawa, ƙaramar hukumar Warawa ta jihar Kano. Shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Warawa, Alhaji Lamiɗo Sunusi Ahmad Garin Dauni, ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran ƙaramar hukumar Warawa, Salisu Kasim ya kasa, ya aiko wa jaridar GTR Hausa, inda ya aiko ta safiyar yau Juma'a, inda ya tabbatar da mutuwar wannan mutum mai suna Abdulmalik Ismaila da kuma jikkatar wasu mutum biyu bisa wannan ibtila'i na mahara da suka kai a wannan ƙauye. Honorable Lamido ya kuma jinjina wa dukkan jami'an tsaron yankin a bisa yadda suka kai wa ƙauyen ɗauki, har ma ya buƙace su da su ƙara tsaurara tsaro a yankin. Shi ma ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyar Vigilante na yankin, Alasan Ado Muƙaddas, wanda kuma yana cikin waɗanda suka kai ɗaukin, ya ce maharan sun yi amfani da bindigu ne wajen harbin wanda ya mutu da ma waɗanda suka jikkata. Muƙaddas ya ci gaba da cewa tuni suka haɗa kai da rundunar 'yan sandan yankin da ma sauran jami'an tsaro don ci gaba da bawa al'ummar yankin ɗauki ta yadda za a kare rayukansu da dukiyoyinsu. A ƙarshe, a yin ziyarar jajen da ya kai ƙauyen, shugaban ƙaramar hukumar ta Warawa ya yi addu'ar Allah ya ji ƙan wanda ya mutu, su kuma waɗanda suka jikkata ya ba su lafiya, kana ya kare faruwar hakan a nan gaba. Daga ƙetare kuwa, da misalin ƙarfe 12 na daren jiya ne hukumomin jamhuriyar Nijar suka buɗe iyakokin ƙasar da na tarayyar Najeriya. Wannan ci gaban ya zo ne bayan shafe kwanaki 8 da tarayyar Najeriya ta buɗe iyakokin nata a sakamakon janye takunkumin ƙungiyar ECOWAS. Shugaban ƙungiyar farar hula na Kodaye yana cikin mutanen da ke dab da kan iyakan Najeriya da Nijar. Ya kuma tabbatarwa da jaridar GTR Hausa buɗe iyakokin ƙasashen biyu, inda ya ce tuni an fara gudanar da harkokin da aka shafe watanni ba a yi ba. Tun a jiya ne dai gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta fitar da wata sanarwa inda ta ba da umarnin buɗe wasu manyan iyakokinta da Najeriya da aka fi yawan kai da komowa. Dukkan al'ummar da ke kan iyakokin ƙasashen biyu amma waɗanda suke gudanar da harkokinsu ta waɗannan iyakoki sun jima suna jiran wannan rana, duba da yadda rufewar ya kassara harkokin kasuwanci da ma sauran harkokin rayuwar yau da kullum. Ƙasar Rwanda ta karɓi 'yan gudun hijira 91 da masu neman mafaka daga ƙasar Libya a ƙarƙashin wani shiri da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma Tarayyar Turai ke tallafawa. 'Yan gudun hijirar sun haɗa da 'yan Sudan 38, 'yan Eritrea 33 da 'yan Somaliya 11 da 'yan Habasha 7 da kuma 'yan Sudan ta Kudu guda biyu. An kwashe 'yan gudun hijira da masu neman mafaka a ƙarƙashin shirin gaggawa na jigilar kayayyaki wanda ya ga 'yan gudun hijira 2,150 da aka aika zuwa Rwanda daga Libya.
Tun daga shekarar 2019. Daga cikin waɗannan 600,000 sun yi ƙaura zuwa Amurka ta ko'ina cikin Turai. Rwanda ta ci gaba da jajircewa wajen ba da mafaka ga mabukata, in ji ma'aikatar ba da agajin gaggawa ta ƙasar a ranar Alhamis. Zuwan 'yan gudun hijirar da masu neman mafaka ya zo ne a daidai lokacin da Birtaniya ke ƙoƙarin samar da sabuwar doka da ba za ta ba da damar tura wasu masu neman mafaka zuwa Rwanda. A baya dai Kotun Ƙolin Birtaniya ta yi fatali da shirin, inda ta bayyana shi ba bisa ƙa'ida ba. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, mu sha ruwa lafiya.